Me laifi don an yi wuf? Ɗan shekara 50 da wani abu ta yi wuf da ni. Ki zo ki wuf da ni. In dai mun daidaita, kin yadda da ilimi, kin yadda da hankali na da tarbiyya na, za kuma ki iya riƙe ni, sai ki wuf da ni. Ba wani abu, in biki iya wuf da ni ba, ni sai in wuf da ke. Wannan shine abu ne mai kyau. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu masu sauraronmu, muna muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah shi datar da mu, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. Wannan annoba da ta buwayi duniya, Allah ka buwaye ta. Allah, ba mu da iyawa, Allah ka iya mana. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi Allah. Allah, an saba maka kuma an yi laifi. Allah, mun saba maka, mun yi laifi. Ya Allah, muna roƙo a gafarta mana. Ba don mu ba, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi. To alhamdulillahi, yau wani tsokaci ne nake so na yi akan wasu ababe da suka faru ko kuma suke kan faruwa a wannan nahiya tamu, da kuma wani bayani da na yi shi ma ya samu comment da kuma son ƙarin bayani. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanakin baya can na yi wani bayani har wasu suna ganin kaman na tsaurara ne. A'a, ya kamata mutum yana bayani da kyau, sai mutum ya saurare shi da kyau kuma ya gane, ya sa fahimta. Shine bambancin mutum da wanda ba mutum ba. Bayanin da na shine na ce ba na son zaurawa. Ni ba na son zaurawa. Ba su, ina nufin tsarinsu da ɗabi'unsu da halayensu ne ba na su. A'a, ban san a samu zaurawa a cikin al'ummarmu ta Hausa Fulani. Kullum buƙata na kar Allah ya sa a samu zaurawa. Idan kuma Allah ya kaddara an same su, to wannan sun riga sun zama, babu yadda za mu. Samun zaurawa nau'i ne, za mu iya cewa kala biyu. Akwai wanda auren ya riga ya ƙare, Allah ya katse auren, za a rabu. Akwai kuma wanda Allah ne ya ɗauke su mazajen, ya raba su da wannan duniya, suka koma wajen shi. To wannan ƙaddararru kenan, wanda dama haka Allah ya tsara, kuma iya zaman da za a yi kenan, ya ɗauke su mazajen. Akwai kuma wa'anda nake maganan su ne ban so. Misali, in an faɗaɗa abin, shine wa'anda ake saki ko wa'anda suke cewa sun gaji da auren, su tashi su fita, su an sai an sake su, ko dai a sake su ta arziki ko a sake su ta tsiya. Ina nufin ko dai shi mijin ya ba da takarda, ko kuma kotu ita za ta saki auren, ko kuma wasu iyayensu ne ma suke raba auren. To abin da nake nufi, ba na son ana samun irin wannan zaurawa. Mu riƙa haƙuri. Kamar yadda nake na sha faɗa, ita rayuwa ta aure rayuwa ce ta ibada. Mata, ku cire kwaɗayin duniya. Duniyan nan ba komai ba ce. Ki aure, ki gyara ibada, ki gyara tsakaninki da Allah. Kishiya abokiyar zama ake ce mata, ba kishiya ba. Idan ke kaɗai ce aka ƙaro wata, nemi yarda Allah, ki addu'a, ki tsarkake zuciyarki, ki zauna lafiya, Allah zai taimake ki. Wannan ɗan raɗaɗi na zafi da an ɗauke miki mijinki, Wanda kike shaƙan numfashinki yake shaƙan naki tsawon shekaru kuna gado ɗaya, yau wata ta zo ta ɗan yanke wannan jin daɗin, sai ki tuna gaba ɗaya rayuwar duniyar ma jin daɗin ƙalilan ne. Babbar rayuwa wadda za a ji daɗi ba a nan ake yi ba 'yan uwa. Daɗi na dindindin yana lahira. Nan gidan aiki ne, gidan jarabawa ne. Ko ke kaɗai aka baki da shi bai ƙaro auren ba, shekara nawa za ku yi? Kuma jin daɗi wani iri? Kina kai shekara 50, yana kai shekara 60, 70, wannan jin daɗin an gama. Sai dai ƙauna da muhibba da tausayi. Idan ƙuruciya kike ji da shi, ƙuruciyar za ta gushe. Idan kyau kike taƙama da shi, kyan zai ƙare. Idan wani sura na jikinki ne kike taƙama da shi, zai collapse, zai tamuƙe, zai noƙe, zai yamutse, sai me kuma? To kin ga aljanna ita ce abin da ake so a dage. A rigegeniya, ba wai ki je ke ki shiga ki fita ba, sai ba za a yi miki kishiya ba. Yanda aka haife ki ke kaɗai a cikin uwarki, wai haka za ki zauna a gidan mijinki ke kaɗai. Ƙarya kike wallahi. Nemi yardar Allah, nemi yardar Allah. Ki ta addu'a Allah ya buɗa ma mijinki. Idan mijinki yana da wasu halaye munana, ba ke yake saɓa wa mawa ba, Allah shi yake saɓa mawa. Ki iya abin da zaki na addu'o'i akan mijinki, akan mai gidanki. Karɓaɓɓiyar addu'a ce. Iyaye su ma 'ya'yansu addu'a, iyaye su ma 'ya'yansu addu'a. Karɓaɓɓiyar addu'a ce. Mata ta yi mijinta addu'a, karɓaɓɓiyar addu'a ce. Me kika rage kanki? Yana neman 'yan mata, yana kaza, yana kaza, ci gaba da addu'a. Ki dai ki tsare kanki. Allah zai tsare ki kuma zai tsare zuriyarki. Kuma shi ma Allah zai shirye shi insha Allahu, in dai kina da yaƙini kina yi ne don Allah. Kun hayayyafa, 'ya'ya biyu, uku, an kai 'ya'ya biyar. Sai haƙuri. Ya ga wata zankaɗeɗiya, zankaɗaɗɗiya, ya ce zai auro, ya auro, ita ma za ta zama irinki. In dai wannan rayuwa ce, ba kwa, kar ku tada hankalinku. Amma ban hana ku wai jin raɗaɗi ba. Eh, tabbas akwai zafi. In aka ce za a yi ƙaro wa mace kishiya, akwai zafi. Amma a yi kishi islamiyya mai kyau. Wannan kenan. Allah ya muku albarka. Allah ya zaunar da ku gidajen mazajen ku lafiya. Wa'anda ba su da maza cikin zawarawa, Allah ka auren mana da su. Allah ka sa a yi auren nan kafin azumin nan wanda bai wuce kwana 5 ba ko 6. Wadda kuma ta shiga cikin azumi, Allah ka sa a yi ɗan bayan sallah. Ya fito mata da miji mai ilimin addini, mai imani, mai haƙuri, mai sanin mutunci, mai tarbiyya, kuma mai abin yi. Ba wai mai kuɗi ba. Kuɗi aikin banza ne, baki san yadda aka yi aka samu kuɗin ba. Nemi yarda Allah, ki nemi mai ƙaunar ki don Allah. Abin da nake so magana akai a gurguje shine, an kawo wata sara, kuma sarar mai kyau ce, da kun santa, tunda addini bai hana ba. Shine auren, ai ka ji an ce wane ya yi wuf da uwar wata, ko wacce ta yi wuf da uban wani. Wannan wani yare ne naku, amma wannan tsari ne mai kyau. Dan tana da shekaru, shekara ta 55 ko 50, ni ina shekara 40 ko da ɗan wani abu, ta ganni ta ce tana so na, za mu iya yin aure. Ba komai a ciki, illa kawai ta san waye za ta aura a cikin yara, ba kowane yaro ba. Shi ne kawai abin dubawa. Abin da ake kallo shine kullum bincike akan abin da za ka aura. Ki bincike akan wanda za ki aura, kai ma ka bincike akan wanda za ka aura. In dai za ka iya zamantakewa ta yaba da hankalinka, ai ba kowace mace zaka ji tana cewa za ta yi wuf ɗin, za ta yi wuf, za ta yi wuf. Ai sai ta bambance, ba kowa ake wuf da shi ba. Ni yanzu kamar ni yanzu misali ina da shekara 40 da wani abu, sai wata ta gani ta ce 'yar shekara 50 ce ko 50 da wani abu, tana so ta yi wuf da ni. To ai shi ne sai ta zo mu zauna.
In na ga za ta iya wub da ni, sai ta yi wub da ni. In kuma ba za ta iya wub da ni ba, ni sai in yi wub da ita. Shi ne abin. Zamantakewa ne da yarjejeniya da kuma alaƙa mai kyau da mu'amala. Wannan shi ne. Amma ba wai wani abu ba ne na tada hankali ko kuma a yi ta ƙananan maganganu. Auren ya fi da wannan zaman da suke ta yi, kuma suna da sha'awa kuma suna da buƙata, su je su yi auren. Kuma yaran da suke aure din za su iya biya musu buƙatarsu. Wallahi ya fi da wannan zaman da take kila ma ta je ta yi masha'a. To kila ta an ban mata dukiya, ga ta ci ta ƙoshi. Su kuma wa'anda age ɗinta, sa'o'inta wanda za su aure ta, ba auren suke so ba. Ba auren suke so ba wallahi. Fasikanci mafi yawan suke so. To ya ta ga yaro irinmu sai ta yi wub da ni. In dai yana da abin yi kuma yana da hankali, ya san abin da yake. Saboda haka shawarar da nake baku zaura, ku yi ta wub da yara wallahi. Ku yi ta wub da su. Su kuma 'yan matan da aka tsaya sai an samu mai mota mai kaza, kun ji a jikinku wallahi. Ko kuma ke da ba kya son a yi miki kaza ba a yi miki kaza, shikenan ki zauna. In 'ya'yan naki suka taso, mun ga wanda zai aure su. Mata, ku sauƙaƙa, ku sauƙaƙa, ku mai da al'amarin nan ƙarami, kar ku kambama shi. Rayuwar duka nawa ce? Kwanan nan ba gemu a jikina, ga gemu yanzu ya fito baƙin ƙirin, kowa yana magana. Yanzu gashi ya fara fari, duk ya kusan komawa fari. Yaro ne ƙarami ne. Shekara nawa ne gare ni? To ke shekara nawa kike da shi? Kina tunanin za ki ƙara shekarun da kika yi? To a sauƙaƙa al'amarin. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku mazaje na gari, Allah ya cire muku hassada da ƙiyayya da mugunta da kuma abin da zai je ya sa ku yi da na sani. Ke dai ki gyara jikinki, ki gyara surarki, ki gyara ɗabi'unki, shikenan. Allah ya mana albarka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment.